Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani dai, abubuwa da suke faruwa ne a yanzu haka na buƙata da wasu mutane suke da ita ta a ruguje wannan runduna ta sashen 'yan sanda mai yaƙi da miyagun laifuka, musamman fashi da makami, wanda kuma zuwa yanzu an canja sunanta, an ruguje ta, an canja sunanta, amma har yanzu su suna da bukatunsu. Wannan ba shi nake so ne magana a kai ba, ko dacewar hukumar ko kuma su dacewar su yi abin da ya kamata su yi, misali ko buƙatar suna kan ka'ida, ba wannan zan yi magana ba. Ni abin da nake gani cewa darasin da za a koya shine darasi na alaƙar mahukunta da kuma al'umma da ake jagoranta. Mun sani cewa 'yan yankin kudancin ƙasar nan, musamman matasa, su ne suka jagoranci wannan al'amari, kuma mun ga yadda da farko gwamnati ta nuna ba za ta amince da buƙatarsu ba, wanda daga baya gwamnati ta yi musu abin da suke so, har ma aka samu wasu daga cikin gwamnoninsu suna mara musu baya. Har a wata gaba aka samu gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, kuma kowa ya san ƙarfin gwamna Wike a cikin 'yan siyasar Najeriya, domin yau an waye gari hatta gwamnoni daga gwamnoni 'yan uwansa, wasu daga cikinsu ma tsoron shi suke ji. Ya ce wa 'yan jiharsa cewa kar su mishi wannan zanga-zanga, amma suka ƙi jin maganar shi saboda 'yancinsu ne, suka fito suka yi zanga-zangan nan, suka kuma tunkari ma inda yake. Ƙarshe da kanshi ya fito ya nuna ma yana tare da su. To kaga sai mu duba mu ga me yake faruwa a arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya muna da matsaloli daban-daban wanda al'umma mun naɗe hannunmu, muna gani ba za mu iya tashi mu ce wa gwamnatocinmu ga abin da muke buƙata ba. So ba ma wannan ne matsalar ba. Yadda muka zama kara zube, mahukunta waɗanda suka tsinci kansu a madafan iko suke shigo wa mutane da ɗora wa mutane hukunce-hukunce da dokoki wanda na kama karya ne, na zalunci, kuma suna magana da izza, suna yi wa mutane ganin cewa in aka ce ka yi wannan abin dole ka yi, ba abin da za ka yi. Kamar mu a jihar Kano, a jihar Kano aka waye gari aka ce idan ka ba wa alaramma mai karantar da almajirai ma gidanka ya zauna, ka yi wa gwamnati laifi ma za a kama ka. Kuma al'umma muka nannaɗe hannunmu. Kuma jihar Kano nan da an san mu jiha ce ta makaranta Alkur'ani, mahaddata Alkur'ani, jiha ce ta shehunnai wanda albarkacin Alkur'anin nan muke ci. Wannan alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri, duk da shi muka fara. Darajar Alkur'anin nan da martabar shi, wucewa in ka zo yi wani lokaci ka tarar ana darasu alarammomin nan, kakan tsaya ka ɗan ba da lokaci kaɗan domin samun tabarraki. A gidanka wani lokaci in ka ji sautin lasifika da daddare daga wani guri ana musaffa, in dai kunnen ka zai jiyo maka, kakan zo ka zauna kana bibiyar me yake faruwa domin samun albarkar Alkur'ani, kana jin daɗi saboda martaba ta Alkur'ani. Wannan martaba da muke da shi da daraja ta Alkur'ani, a jihar Kano aka ce idan ka ba wa alaramma gida ya sauƙi almajirai makaranta Alkur'ani a kama ka. Ba wai muna cewa mun yarda da a ci gaba da bara ba, mun san bara kaskanci ce, amma bai kamata a jihar Kano a ce an wayi gari ana wa tsari na karantar da almajirai na kyautata karatun Alkur'ani rashin mutunci da kama karya da izza da ake wa mutane. Bai kamata a ce a Kano ake wannan ba. A Kano ne aka samu mahukunta za su ce kawai idan muka ce ka je kai kaza ko ku je ku yi kaza, kawai kar ku zo mana da wata magana, kawai ku je ku yi. Wasu lokuta ma sai ki ga shugabannin al'umma ko shugabannin ƙungiyoyi masu sana'a haka sun je sun samu, mu mun yarda da abin da ka ce a yi kuma za a yi. Shi kuma nan ana fasa kai, ana dakta dakta yana fasa kai, su ga su 'yan boko. An rena mutane. A muku barazana a ce idan kuma mutum bai ba, a yi barazana a ce za a ƙona dukiyoyinku. Mutum ya sa kuɗi wani ko kuma wata Ko wata ko wani ya sa kuɗi ya sai mishi dukiya domin samun abinci da rage rashin aikin yi. Kawai wani mutum ya ce in ba ku yi ba kuma mu ƙona abin, kuma ba abin da za a yi, mu ƙona shi, mu sa mishi wuta, kuma mun naɗa hannunmu. Sai an magana a ce a'a, a Kano ko da me ka zo an fika, Kano mu muka fi kowa yawan al'umma, Kano mu muka fi yawan matasa, Kano mu muka fi wayayyun mutane a arewa, amma mun zauna ana mana zalunci, ana mana kama karya, mun naɗe hannunmu. Sai wata rana kawai a zo a ce ai lokaci ya yi yanzu a NEPU ta cika shekara kaza, mu kuma duk mu waye mu ɗauki kafa mu tafi a gidan Mambayya, a kawo wani masani ko wani tsohon wanda suka rage irin yan gwagwarmaya na baya ya zo yana mana lacca, muna ta gyaɗa kai kamar ƙadangaru. Ko kuma idan aka samu wani mutum sauran mazan jiya ya zo yana ba da labari cewa ga gwagwarmayar da suka yi, suka yaƙi zalunci, so nawa ana sa shi a kurkuku, mu ta ganin shi kamar wani waliyi, yana ba da sha'awa, ana ɗaukan tabarraki, yana burge mutane. Amma mu yau gashi ana zalunci, an yi shiru. Zaluncin duk da suka yaƙa a baya, mu yau gashi yana faruwa. To ni abin da nake so na haska wa mutane, al'umma ita ce gwamnati. Tun muna gani a wasu ƙasashen yadda mutane suka fito, ba wata ƙungiya ce za ta ja gaba ba. A wasu wuraren ma matasa masu ƙarancin shekaru su suke jan gwagwarmayar. A ƙasashe mun gani yadda aka kifar da gwamnatoci, azzaluman gwamnatoci. Yanzu ta zo muna gani a kudancin ƙasa, amma mu mun tsaya mun naɗe hannunmu. Mutane suna ta ƙaƙaba wa mutane, suna takura wa al'umma. A je a ce kawai mun ce ku je ku yi kaza, kawai kar ma ku zo mun da wata magana, ku je ku yi. Ko kuma na ana to dakta za a yi, yana girgiza kai shi ga dakta. Ana wa mutane barazana da boko ta ƙarya, mutum da diploma yana wa mutane kuri shi dakta ne, yana barazana da izza da wulaƙanta mutane. A jihar Kano duk mun naɗa hannunmu. Ga matasa a kudancin ƙasa sun fito sun ce wa gwamnati ga abin da muke so, kuma an yi. Saboda haka ina kira ga al'ummarmu, matasanmu, mu san cewa al'umma su ne gwamnati. Babu wani hukunci ko wani tsari na zalunci da ya kamata a ce an bashi. A daina muku barazana da kurkuku. Kurkukun ce kuke magana, ake kuke ji ana cewa yau gashi wani shekarun da suka wuce a baya so kaza ya je kurkuku, yau kuke ganin shi kuke sha'awar shi. Dan me za a rinka muku barazana da kurkuku? Wasu mutane dan sun tsinci kansu kawai a madafin iko su rinka mutane wulakanci da kama karya da izza da maganganu na rashin mutunci. To yau an nuna muku cewa al'umma ita ce gwamnati, domin ga abin da yake faruwa a kudancin ƙasa, matasa sun haɗe kansu sun ce ga abin da suke so kuma ana musu. Idan mun ga dama mu tashi ne abin da ya kamata, a daina mana kama karya, mu bi ƙa'idodi na yadda tsarin gabatar da nuna ɓacin ranmu akan abubuwa ya tanada. Mu yi abu akan doka, mu fito mu nuna wa gwamnati cewa al'umma ita ce gwamnati. Ba wani mutum da ya isa ya zo ya kawo wani tsari na kama karya, yana wa mutane magana da izza, ana cin mutuncin mutane, ana cin mutuncin alarammomi, ana cin mutuncin matasa da ke sana'a su irin yan adaidaita sahun nan, ana cin mutuncin al'umma a gari. Mun yi shiru mun zuba ido saboda muna tsoro. Idan mun ga dama mu tashi mu gyara, in ba mu ga dama ba mu naɗe hannunmu a ci gaba da mana cin kashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.